Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida na wato da membobi na Pi Pro Arewa da sauran al'umma da suke wannan gida, ina kowa fatan alkhairi. Yau ina so na ɗan yi magana ne akan wato abin da ya shafi maganar menene amfanin tafiyar Pi Pro Arewa akan wato maganar tax reform da zai zo, musamman da abin da ya shafi wanda suke mu'amalantar Pi Network, a farashi na wanda suke mu'amalantarsa a junansu, kama daga ainihin abin da yake ake mu'amalantarsa a gidaje na Pi Pro Arewa ta ƙarƙashin merchants, bisa yadda kasuwa ta yi masa farashi, da kuma mu gidan wato GCB department, wato a kasuwar mu ta kasuwar GCB muke mu'amalantar Pi. ‘Yan uwa, ya kamata ku sani wannan voice da nake voice ne wadda ya kamata mu sani cewa duk wani mentor da yake Najeriya, da wanda yake ƙungiyar Pi Pro Arewa da wanda baya ƙungiyar Pi Pro Arewa, cewa ya sani wannan tafiya ta kasancewar mu pioneers na Pi tafiya ce wadda Allah ya kawo duk rintsin da ƙasar nan za ta shiga za mu iya bata gudunmawa. Kamar mun san akwai wani lokaci da Allah zai kawo shi, muka tanadi kanmu, muke kuma mu'amalantar kanmu akan wannan ci gaban fasaha. Pi Network yana ɗaya daga cikin wato abin da muke cewa guzurin emerging technologies. Emerging technologies shine wata sabuwar fasaha da ta zo ta Web3 wadda zamani yake wato ribatarta. Har wannan AI ɗin duk yana cikin emerging technologies, da irin wanda wasu abubuwa dai ga su nan na technology, ba sai na zo ina faɗo su ba. So kasancewarsa yana cikin kuɗin sirri. So don haka duk abin da Allah ya azurta ka da shi, ka tasirantu da shi, to al'umma tana da haƙƙi ka duba ga ina ne za ka bata mafita. Da ɗan Najeriya zai san muhimmancin tafiyar Pi Network da masu mu'amalantarsa, da ba zai zo duk wani abu da gwamnatin Najeriya za ta kawo yake ganin zai ƙalubalance ta ta fuskar zanga-zanga ba. Kai hasali ma Pi Network ya zo ya taimaki tattalin arzikin duniya ne, ba ma iya Najeriya ba. Don haka idan gwamnati ta ce ma za ta yi abu, kai farin ciki ya kamata ka yi, ba zanga-zanga ba. Kai da Allah ya maka wannan baiwa. Saboda me? Saboda abu ne wanda za ka taimaki gwamnati kuma za ka taimaki kanka. Amma yanzu mu 'yan Najeriya da muke kuka da wannan haraji, zan fara faɗo namu kafin in Allah ya ban dama na iya hararo menene amfanin tax reform a wajen gwamnati. Amfanin tax reform a wajen gwamnati kowa ya sani, ta samu kuɗin shiga ne domin ta financing wahalhalunta da suke gabanta wadda ta tanade su a budget da take yi duk abun nan. Ku sani duk abin da yake faruwa a tattalin arzikin Najeriya, ko in ce duniya yanzu, siyasar duniya ce take taɓarɓarar da shi. Siyasar duniya ce. Saboda haka duk abin da siyasar duniya ta shigo ta fuskar tattali.
Ko na wani abu daban, baka da yadda za ka yi da shi. Amma me ake so ka yi a matsayinka na mai hankali, musamman Allah ya maka arziki da musulunci, shine ka nema kanka mafita. Kullum ina ba da misali da tafiyar Pi Pro Arewa. Lokacin da na shigo Pi Pro Arewa, babu wani abu da na gani ana mu'amala da shi sai Pi. Wa'annan merchants da Allah ya azurta mu da su, ake mu'amala da su. Duk gidajen nan ka shiga, daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe, za ka ga ana mu'amala da wa'annan digital currencies. Kuma in dai ka ga alert na banki, a cikin alert da za ka ga na banki, a lurar da nai shine a cikin kashi 100, kashi wato 70 na alert da za ka ga coins aka mallaka. Ba wai wani ciniki ne aka zo aka yi shi na wani kaya. Zan ga an sa atamfa, huluna, riguna, waye da kayan rayuwa. To amma duk cinikayyar da za a yi, za ka ga da Pi aka yi ta, ba wai kuɗin Najeriya aka sa aka yi cinikayya aka sa wannan alert ɗin ba. In ka ga alert na kuɗin Najeriya, ka mallaki Pi ko Sidra ko wani coins a ciki. To kaga wannan yana nuna cewa wani ci gaba ya zo mana. Nan ka samu kuɗinka na Najeriya, ka cire shi daga banki, ka mai da shi, ka yi converting ɗinsa ya koma digital assets. Idan kai converting ɗinsa, ka cire shi a nan, ka kashi nan, nan kuma duk zirga-zirgar da zai yi, zirga-zirga ce wadda gwamnati sai ka sake mai da shi naira sannan za ta zo ta kalle shi a matsayin bari ta caji wani abu. Idan gwamnati za ta yi wani abu wadda ya shafi haraji, to sai dai ta yi da wato ainihin masu kamfanonuwa da suke mu'amalantar ko suke safarar wa'annan coins. Su ma kuma in za ta yi, akwai waɗanda za ta iya dealing da su kai tsaye, akwai wanda kuma sai dai ta zama 'yar kallo. Waɗanda za ta iya dealing da su, su ne masu abin nan central exchange. Amma wanda decentralized finance suke yi, ba sai ka rasa ma ta ina ma gwamnati za ta iya wani abu da su. In ma za ta kai, ba za ka je, saboda wannan dukiyar dukiya ce da kowa yake da ‘yanci. Tsakanin ni da kai za mu yi abu, ba ta sani ba. Kuma abin da ya sa gwamnati take ɗaga ƙafa akan crypto ɗin a wasu ɓangarori, saboda ta san dole duk inda za a je a dawo, akwai yanayin da zai zo kuɗinku zai zo ta fuskar da za ta gan shi, shine ya zo in terms of wani fiat currency. Pioneers na Pi Network a yanzu, idan akwai waɗanda za su iya bawa tattalin arzikin Najeriya gudunmawa, to pioneers ne na Pi Network. Kuma ba kowa ba ne, influencers, wa'annan mentoci namu su ne wa'anda za su iya ceto wannan tattalin arzikin ƙasarmu na Najeriya daga wannan halin da ya faɗa. Yanzu ni ina da Pi Network, kai kana da Pi Network. To idan an zo an ce za a yi tax reform, menene zai ɗaga mana hankali? Bayan na san zan iya ɗaukar Pi ɗina na sai kayan ka, kai ma za ka iya ɗaukar naka ka sai nawa. Idan na 50,000 ta shigo min, na ɗauka na mai da su suka zama digital asset, Sidra suka koma, Pi Network ya koma. Daga lokacin da wannan koma fa, za ka iya yin siyayya ta kai wajen kala kala daga 10 zuwa 20 zuwa sama. Kuma duk wannan siyayyar da za ka yi ba da kuɗin banki kai ba, da wannan kuɗin ne wadda ba za a yi wani haraji a kansa. Saboda in kun yi P2P, a Sidra za a tura. Ni na siya in turo ma Sidra ko Pi Network. Na siya in tura maka. Ka siya kaya a gurina ko ka turo min Pi. To shi sa idan yanzu Mu da muke GCB yanzu, za ka ga to ai tunda muka mallaki Pi ɗin nan, kuma duk wani transaction da za mu yi a 0.000 ne, shi kansa Pi ɗin ba ma wato sakinsa muke ba. To da waɗanda suke bashi duk darajar da za su bashi, da mu da muke GCB gaba ɗaya, za ka ga in za mu zo mu ci gaba da wannan mu'amalantar junanmu da arzikin da yake hannunmu, babu wani kuka da za mu je muna yi ko wata zanga-zanga ta haraji. Hasali ma duk abin da muka yi da mu'amalar da muka yi da bunƙasa tattalin arzikinmu da za mu yi da shi, wannan ɗin zai faɗaɗa ne ya sake bunƙasa, sai ya zamana har muna da halin da za mu dinga zuwa in muna so mu yi converting ɗinsa ya koma fiat currency, wanda gwamnatin za ta sake samun ƙaruwar kuɗin da za ta caje mu a matsayin haraji. To saboda haka sauƙin kai da kake da shi kai pioneer shine duk abin da za ka yi sai ka ga dama fa gwamnati ma za ta caje ka. To kaga a nan ka samu wani sauƙi. Ita kuma gwamnati dama sai ta ga abu take shaidawa ta ce bari ta amfana da shi. Idan baka zo mata ta fuskar da za ta ce ka ba da kaza ba, babu ruwanta da kai. Te maka iyaka ne, kamar mutum ne maka iyaka ya ce to kai in duk rayuwar da za ka yi a nan ba za ka biya ba, kai zaman ka, amma in dai za ka zo min nan gurin za ka biya kaza. Wannan shine kaman misalin haraji da abin da yake wanda ba magana haraji ba. Ko shi kansa harajin an zo an nuna maka idan kamfaninka gaba ɗaya abin da yake mu'amala da shi a shekara bai haura 800,000 ba, ba ka biya haraji ba. Idan kuma ya haura, in dai ma'ana kamfaninka ba irin manyan kamfanonuwa ba ne, aka ce shi kuma sai ya haura miliyan 50 za ka biya, in bai haura ba, ba za ka yi wannan ba. To kaga shi kansa a cikin harajin an ba da iyaka. To sai kai kuma ka zo ka ce to shikenan, kai ba ma transaction ba ne, ba ma ka yi transaction ɗin ba ta inda gwamnati za ta ce to wannan ya kai adadin da ake so, bai kai adadi ba, kai wani abu ka je kai mu'amala da shi, ba ruwanta da kai kuma bata hana ka ba. So yanzu menene ma ya kamata mu yi a matsayin mu na 'yan Najeriya? Wa'annan mutanen da suke haukata ku ko suke haukata mu, su ne za mu zo mu wayar musu da kai da 'yan uwanmu da abokanmu, mu zo mu nuna musu to ku zo, wannan abun fa yanzu kun ga dai da kun ce mana ba kuɗi ba ne, yanzu ya zo ya zama kuɗi, ya zamo gashi muna mu'amala, na sai kaza, na mallaki kaza. Ku duba lokacin da aka zo ka Pi Network aka yi listing ɗinsa a exchangeoji, irin rufin asirin da 'yan Najeriya suka samu. Akwai wanda na san ya samu miliyan 20, akwai wanda na san ya samu miliyan 50, mai miliyan 5, mai miliyan 10. Wannan kaɗai ya baka, ya goge maka wancan kallon da ake ma, ya dawo ya nuna cewa wancan kallon da ake ma fa gashi yanzu lokaci ya zo ya wanke ka. So baka da wani ƙarin bayani ma da zaka zo kai face shine ka bi ƴan uwa da abokan arziki, ka sa musu Pi Network a cikin wayarsu. Yanzu KYC da ake bawa sabbin shigowa Pi Network ba sa daɗewa. Duk wanda kaga an maƙale shi ko a tentative ko ba a bashi KYC ba, wallahi gwasake ne na da wadda suka tara shi. Amma yanzu sabbin mutane da za su shigo ka sa musu Pi Network, kwana ba sa wani jimawa za a ga ma an ba su KYC, saboda an san yanzu abin ya zama kale. Yanzu za ka ga cewa in kai wasa sai kai wata baka isa ka mallaki Pi guda 20. Ko ni yanzu da nake da referral na zo na yi abin nan, wannan locking ɗin, lock up ɗin wanda suka yi masa percent, nake da wajen 70% na lock up na Pi ɗina. Sai na yi kwana 3 nake iya samun Pi ƙwaya ɗaya. To kaga it means in haka ne sai na yi kwana 3, idan ka zo kai dividing Kwana 30 into kai dividing wannan 3 ɗin into kwana 30, gaba ɗaya Pi ɗin da nake samu guda nawa ne? Kaga bai fi guda tara ba. So bare wanda kuma yau ya shiga, kwana nawa za ka yi kafin ka samu Pi? In dai ba na manta abu nan. So kaga babu shi yanzu. Inda yanzu zaka saurin mallaka Pi, wallahi shine ka je ka siya, amma ba dai mining ba, ba mining ba. Ya riga ya ƙare, sai kale. Saboda haka in ka jawo mutane ka sa musu shi, komai ƙanƙantar Pi ɗinsu, in akwai siyayya da in ta tashi suna da KYC, ba sai sun je sun taɓa bank abunan kadararsu ta cikin banki ba. Kuɗinsu yana banki, nan kuma ga kadarar sun mallake ta, kawai za su je su yi amfani da ita su sayi abin da za su siya. Tunda dama shi Pi da aka ƙirƙire shi utility base ne, an yi shi ne utility. Shi kuma me utility? Utility is the amount of satisfaction derives from the consumptions of goods and services. Shine wato wani wato gamsuwa ne da kake nema a yayin da ka amfanu da wani kaya ko aiki. To saboda haka Pi kwata-kwata da aka ƙirƙire shi fa, shi ba a ƙirƙiran ma shi ma dan ka siyar ba ne. Abin da yasa muke siya mu siyar dan mu mallake shi ne. Shi sa za ga a manhajar Pi bata sa maka sell ba, amma ta sa ma buy. Saboda me? Ta baka hanya duk yadda za a yi ka mallake shi. Domin me? In ka mallake shi, ka je ka mallaki abubuwa na rayuwa. Shi yasa duk kasuwoyi da manhajoji da aka ɗora a App Studio, Mainnet da ina ne, in kai mai wayo ne, ba ma sai an ma magana GCB ba, za ka ga duk abin da mutum ya kasa, waye bai sa ma sai ya mallakar, sai ya ƙwace ma Pi da yawa sannan za ka sai kayan sa. Kamar misali mutum ya sa fanka, wannan sai ya sa fankan nan, za ka siye ta a manhajar ko sai ka ga ya sa maka sai ka ba shi Pi 50. Sai ka ga wancan a fanka, the same fanka, ya sa ma Pi 2. Wajen wa za ka je ka sai fankarsa? To in ka kalli wannan abun, kamar abin da muke ƙoƙarin hassasawa ne a GCB. Shi kansa Pi in za a mallaka a bumburutu, za a ga mun fi ba shi daraja akan wanda za ka je exchanger, domin exchanger ita a kwana nawa da ya wuce na ga Pi a ₦280 da wajen uku. Amma yanzu za ka zo ka siye shi a gidan Pi Pro Arewa misali a bumburutu, za ga mun ɗan bashi daraja, yana tafiya wajen 400 ko 450 ko wani abu mai kama da haka. Kaga a nan an nuna ma ga 'yar kima da yake da shi. To bare kuma yanzu sai mu ce to mun ji, za mu je mu mallake shi a gidan bumburutu, gidan merchant. To amma kuma bari mu zo mu shigo tafiya GCB, inda in mun saya a can, to kuma duk za mu sai wani abu kayan masarufi nan kuma sai dai mu ta da wuri a ƙwaya ɗaya. Ka adana kayanka, ka mallaka, ka saya wajen merchants na Pi Pro Arewa, nan kuma ka zo kana cancanɗa ƙwaya ɗaya, duk abin da zaka siya a ƙwaya ɗaya kake. Shi yasa contribution da kuke ga muna yi a gidan GCB, contribution da ake kuɗinka ne, ba namu ba ne, ajiyar ka ce muke taimaka ma da ita. Saboda haka in ka ba mu, kai kuma Pi ɗaya zaka mallaka, duk abin da zaka yi a cikin Pi ɗaya muke yi wallahi. Idan ma ba a cikin Pi ɗaya muke yi ba, saboda za ka yi magana fee, akwai wanda suke sako ai kuma aka kalli fee 0.01 ko to amma me, amma abin dai da yake nuna ma mu ba mu zo da shi kansa fee ɗin da transaction da za ka yi a cikinsa na 0.00 waye ɗin, baka zo kana wato ƙoƙarin cewa a junan namu muna sakinsa ba. Kuma 0.01 Dan an raba ka da shi kana ganin cewa ai fee yayi yawa, ai mining kake yi. Mining ɗinka yana cike maka wannan giɓin, shi sa suke maka wannan cajin. Idan kuma saya ne, a siyan da kai guda nawa ka siya kafin abubuwan da ka mallaka na rayuwa wanda ba ɗaya ka ɗauka ka ba shi darajar exchanger ba ko ka ba shi darajar 400. So za ka ga cewa idan ka duba gaba ɗaya ko ma dai meye, kana saving cost of losing Pi ɗinka. Kuma ko da mu'amala da ake ta saya da sayarwa a gidajen merchants na Pi Pro Arewa inda ba GCB ɗin ake ba, za ka ga dai Pi ɗin ne yake zagayawa a junanmu, ba an bular da shi ɗin ake ba. Saboda muna amfani da shi mu mallaki kaya. So don haka wannan kira ne wanda muke wa al'ummar Najeriya da cewa su jawo da hankalin mutane su ce to ga wata mafita, ka je ka sa Pi Network. Idan ka sa Pi Network a wayarka ka mallake shi ko ka siye shi, in za ka yi siyayya da sauran abubuwa na shiga da ficen kuɗi, duk za ka iya yi da Pi. Shi ne dalilin da ya sa ya zama digital global currency, ba wani abu ba ne face wannan. So wannan shine hanya babba wanda zai baka sauƙi na raguwar mu'amalar da za ta jawo kake biyan haraji da yawa. Sannan wannan harka inda zai zama amfani a wajen gwamnati shine arzikinku zai bunƙasa. Idan ya bunƙasa, a kowane lokaci za ku zo ku dinga kuma kai kuɗinku ya tafi fiat, gwamnati ta gan shi, ta ga harkoki suna ta gudana, ya ƙara mata revenue ɗinta. Shine muhimmancin rawar da zai taka ma a ɓangaren gwamnati da za ta caji haraji. So don haka mu daina ɗaga hankalinmu, domin duk abin da gwamnati ta ce za ta yanzu kawai, ai kawai sai dai kai addu'a, saboda siyasar duniya ce. An yi mortgaging ɗin duka albarkatun ƙasarka. To saboda haka duk abin da ya zo, kai a matsayinka na musulmi mafita za ka nema a kanka, shikenan. Yanzu ku duba misalin da ya faru a kasuwar da muka gudanar ta wannan, wato trade fair da muka yi launching, wadda aka yi ta a Adamawa. Mu ne muka zamo bayan kudu, muka zamo ɗaya daga cikin wanda muka ba da misali a Najeriya a arewa, ta yadda muka zo aka ga mun zuba hajojinmu na dubunnan kuɗaɗe muka kawo wa duniya, akan duniya ta zo ta mallaki wayannan kayayyaki. Mun zo mun zuba kasuwa a wannan kasuwa ta Adamawa akan kaya wadda za ka iya mallakarsa ko daga ina ka zo, za ka zo ka siya kayan mu kai tafiyarka a GCB kuma. Sannan wasu daga cikin kayan shi kuma dama mun ce kai ma ka zo da naka kayan. In ka ga wani abu mai daraja wadda ba za mu iya sadaukar ma shi ba, to kai ma za ka sadaukar da naka, ka sayar mana da naka, mu ma mu sayar ma da namu. Shi sa duk abin da aka sa a wannan kasuwar babu wani abu wanda ba a sa shi daga gaske ba. Akwai wanda na je yana cewa ai duk da ya ga an sa mashin ya kai miliyan 1, to ya san wannan ba lalle. Wallahi duk abin da ka ga a wannan kasuwar za ka iya siya. Kawai magana shine, bambancin shine wannan in za ka mallake shi, to sai kai ma ka zo da wani abu mai daraja wanda za a iya siya a gurinka. Wannan kuma an yadda ka saya ka tafi duk inda za ka tafi da shi. To in ka zo gidanmu na GCB, duk abin da ka gani akwai wanda za ka iya sayan sa. Shine muke cewa conditional da unconditional, da kayan da za a sa ma ga su nan bila adadin, za ka mallake shi babu sharaɗi, da kuma kayan da za a sa maka in za ka mallake shi kai ma ana so ka ɗan kawo wani abu siya. Tunda shi ne dalilin da ya sa aka ƙirƙiri Pi ɗin a utility, amma a kamar tsarin abin da muke cewa ban gishiri na baka manda, barter system.
Duk wani global consensus value da kuka ji yanzu yana faruwa a duniya, a ƙasashe guda 22 na duniya, 122 ne nake son ce, ko in ba na manta ba. To wannan mu'amalar da ake yi shine mutane ne suke haɗuwa na al'ummar gurin, sai su zo su yarjejeniya, sai su ce to za mu mu'amalanci Pi a wannan darajar da aka yi masa a wancan zaman da aka yi na cewa an yadda Pi Network yana da wannan darajar global consensus value na dala 314,159. To yanzu mu zo mu aminci a junanmu. Wannan amincin muka rasa a Najeriya a zuwansa tun farko, na gaya muku, saboda babu daidaito, muke wa junanmu wayo, ni na siya, kai ba za ka siyar ba. To duk abin da kai za ka siya, kai kuma baka yadda na siya a gurinka ba, to ba kuɗi ba ne. Saboda haka kuɗi shine abin da ni na yadda, kai ka yadda. To saboda haka in ka yadda na yadda, shikenan, GCV ya tabbata. To idan abin ya zo ya shiga tsoka, ya shiga jini, to shine duniya za ta ɗauka, exchanger ɗin za ta zo ta ɗora ma wannan liquidity ɗin. Saboda me? Saboda kowa ya yarda kuɗi ne. Tunda ma'anar kuɗi ne shine anything that is generally.